ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Wa qadrahu yana yi? Bari dai sai an sake wannan. Da a ca dake duk sai kun gama saiti. Eh? Alhamdulillahi alladhi la yuhmadu ala bakaruhin siwa wa la yurja li kashfi dhurrin illa iyyah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi adaya wa ashkuruhu shukran tunasibu qadrahu wa ridah. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره ثلاثة تعرفنا إياه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imominsa masu yawa waɗanda ba za mu iya ƙirga su ba, ba za mu iya kallon su a cikin zukatanmu ba. Muna gode wa Allah wanda a cikin wannan ni'imar akwai zagayo da rayuwarmu yau ɗin nan, wannan shekarar nan ya yadda mu zauna ɗin nan. Muna gode masa da wannan. Babu wani lokaci da zai tafi, musamman a ce shekara guda, wani bawa ya bawa ransa cewa yana nan bayan wannan shekara, ya yi ganganci. To mun gode wa Allah da ya zagayo da rayuwar tamu gashi, kuma ya ba mu iko da lafiya bayan ran gashi za mu zauna kamar yadda aka saba zama. Allah muna gode maka da wannan ni'imomi masu yawa. Ba za mu manta kullum da ambatan wani abu wanda yake ba mai daɗi ba, amma kuma haka aka ƙaddara, haka sunna take, shine cewa muna zama da wasu daga cikin 'yan uwanmu na jini, wasu daga cikin 'yan uwanmu abokai, wasu daga cikin 'yan uwanmu maƙota, wasu daga cikin masoyanmu waɗanda ake zama da su a nan daga wurare daban-daban, amma bana ba za mu zauna da su ba don ba sa nan. Allah da ya halicce su ya kira su. Ambaton da za a ambata suna nan da yawa, waɗanda duk na faɗa waɗannan simfi-simfi ɗin, ɓangaren wanda muke da 'yan uwa na jini, wallahi bara mun zauna da su, bana ba mu zauna da su ba. Akwai 'yan uwa waɗanda suke abokai nukud da kud, wanda duk suke kusan nan sun san su, kullum yana nan, abokin wannan malamin ne ma gashi nan. Allah dai shi gashi nan yana nan, amma abokin ya tafi. Eh, shi ma saura kaɗan Allah ne ya kiyaye. Eh, wallahi, ai da na gaishe na ban zaci zan gaishin ba ma a nan, saboda an daɗe ana jiya. To haka yanzu Malam Bashir kowa ya san shi rantsuwa da shi, tare da shi muke sakkowa mu fito inda muka fito da malaman nan, amma baya nan. Malam Aminu mai takalmi kowa ya san shi, tare da shi muke sakkowa. Duk waɗannan abokai ne, ƴan uwa ne, amma bana duk ba sa nan. To akwai waɗanda suke kuma ƴan uwa ne masoya, a nesa ma suke, wasu ba mu sani ba, ba a san ba su zo ɗin ba, saboda ba a da kusanci da za a sani. To Allah muna roƙonka, muna tawassuli da kai da ibada nan da ta matso da ka wajabta bayinka. Allah ka gafarta musu, kai musu rahama. Kurakuran da suka je maka da shi ka ce ba komai, dan ba za su cuce ka ba. Allah ka yafe musu. Rahamar taka wadda ta yawarci komai, Allah ka sa su a cikinta. Allah ka haɗa mu mu da su a gaban manzanka sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ‘yan uwa, kaifa halukum? Eh, lafiya lafiya. A to dai lafiya lafiya, nasihar da muke yi yau da shekara saboda abubuwa da ake ciki na kaza kaza, ba komai kenan, sai mu sha, sai mu wuce karatu. A to akwai abubuwa dai dole ba da ba a rasa ba. Al'ada kamar yadda ta gudana kowace shekara mun zauna kafin karanta Alkur'ani, mukan yi nasiha, mu duba abubuwa da muke ciki waɗanda wasu dama an sani, sai dai fito da ya za a yi, ta ina za a tsira, ya za a yi abi a fita, shine yake jawo a tattauna su, amma ba wai don rashin sanin su ba.
Da haka yau wannan karan ma za mu tattauna wasu abu daga cikin abin da aka jarrabi musulmi da shi a wannan lokaci. An jarrabi da musulmai, 'yan uwa, da ibtila'o'i daban-daban. Kowace shekara sai wani abu ya ƙaru wanda babu shi abu a wacan baya. Ba ya ragu ba, sai ya ƙaru. Haka abin yake, za ka ji can kaza, can kaza. Amma abin da aka fi kuka da shi, mutane suka fi kuka da shi na ibtila'i, bai fi guda biyu ba. Sauran duk suna da alaƙa da waɗannan guda biyu. Na farko dai babu. Yaya? Babu, ba abinci, ba kuɗi, ba. Allah ya jarrabi mutane da rashi. Rashin da ake da shi a bara, bana ƙaruwa ya ko raguwa ya? Da sai ka ji kuka da ake kamar na daɗi ne, sai ka yana cewa ƙwai ya tsada. To wai ce ka ci kwan dole sai ka ci. To amma yanzu ka ci masara, shinkafa, an zo kan abin da shi wajibi ne a rayuwa, abinci. Dan ma Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kalli bayi da rahama, abinci ya yi ƙasa, amma da ikon Allah. To da can me yasa ba waɗanda in su ne ba su sako da shi ɗin ba a baya can? Yanzu Allah ne ya so ya kalli bayi da rahama, ya kawo hanyar da abin zai zama haka. Ko da da can akwai masu shugabanni ko masu son hakan ta faru, to sun biyo ta yadda bai faru ba. Yanzu kuma da suke ganin ko sun biyo, sai Allah ya yarda ya faru, sai aka samu rangwame, alhamdulillah. Wasu kuma sun wasa wukansu da an jijjige abincin a ɓoye, wai ana harin ma yanzu ne zai tsada. To gashi nan ana ta fito da shi kuma bayan da za a yi. Sai dai ma an ce a yi hankali, akwai wani wake da aka ɓoye da aka ta fesa masa ƙwari saboda ya daɗe da abin nan za a zo a ci kasuwarsa. To kasuwar ba za ta yi tsawo ba, yanzu an gani ana fito da shi. To a yi hankali da shi mai ƙwarin, mai maganin ƙwarin, don akwai cutarwa a cikinsa. In ka je siye ka gane, in za ka iya gane, in baka gane baka nemi masani ya gaya maka. Saboda haka ana cikin abubuwa da yawa, amma muhimmin shakawa da al'umma take ciki shine babu talauci kenan, da kuma rashin tsaro shine na biyu, rashin aminci. Waɗannan guda biyu su ne muhimmai, duk da akwai abubuwa ɗin da yawa da mutane suka fi kuka da su. Sai dai akwai abubuwan da suka fi zama a kuka da su, amma jama'a wannan ce ta fi zama a gabansu, a kan idansu, a kan hankalinsu, shi yasa suka fi faɗa. In ba haka ba, ina kake da ibtila'i da Allah ya yi wa al'umma ta saba masa a fili ana kallo? Wannan ba jaraba ba ce? Ba musiba ba ce wannan? Saɓuɓɓukan da ba a yi su a bara bai, sababbi fil suna nan sun fito a wannan shekarar. Wannan ba musiba ba ce ba? Wani ibtila'i ne ya fi a tsakaninka da ɗan uwanka musulmi babu aminci, amana ta janye, ƙalla ake samu wanda duk ka jawo a matsayin ba da amana sai an yi sa'a wani abu zai tsira. Wannan ba musiba ba ce aka jarabi musulmi? Ha'inci da algush a kowane layi, kowace mai sana'a ya san yadda zai yi shi. Wannan ba musiba ba ce? Rashin adalci na shugabanni, wannan ba musiba ba ce? Kowane shugaba in ya tashi, maimakon kallon al'umma sai ya zama yana kallon wani abu daban, sai abin da ba a rasa ba. Akwai mutanen kirki, ba a rasa ruga a nono, amma dai abin da ya fi yawa ake faɗa. Wannan musiba ce. Wa iyaye, saba wa iyaye, wannan ba musiba ba ce? Idan uba aka yi rashin sa'a, ɗan shine mai wadata ba shi ba, ya zo ya ce za a yi kaza, ya ce baba ba haka za a bai, ce eh to tun da hakan ka ce eh hakan ya fi. Uban iyayen su suke bin 'ya'yan. Saboda Allah, wannan ba musiba ba ce? Waɗannan duk musibobi ne, amma ba a kallon su wai a musiba. Rashin tausayin masu shi wanda Allah ya ba su abinda ba su iya cinyewa ba, wannan rashin tausayin su ga waɗanda suke na ƙasar ba musiba ba ce? Waɗannan musibobi ne waɗanda da a ce ɗin Allah ya yaye su, to duk sauran waɗanda ake kukan da su, su ma da sun tafi. To ƴan uwa, shi dai ibtila'i Jarraba ta Allah ga bayi kala biyu ce. Akwai jarrabar da ita wannan jarrabar ba abun gudu ba ce, kuma gashi musibar ce, amma abu ne da zai faranta wa bawa in ta same shi. Irin jarrabar da Allah yake wa annabawan Allah, yana yi ne don ya ɗaga su, yana yi ne don soyayya, yana bayyana soyayyarsa gare su. Yanzu Annabi Yusufa da yake tun yana ƙarami aka kaura shi cikin rijiya, ya fito aka jefa shi cikin kurkuku, kuma annabin Allah ne. Wannan jarrabar ita ta zunubi ce, wani abu yayi Annabi Yusufa? Sansa ake yi, ɗaga shi ake so a aka ɗaga ɗin kuma ya ɗagun kuma. Annabi Ibrahim da aka sa shi a majaujawa aka jefa shi cikin wuta, me yayi in ba tauhidi ma da rugurguza gumaka da yayi ba? Sansa ake yi, ɗaga shi aka yi, soyayya kenan. Annabi Muhammadu fa tafiyar yanda take tun da aka fito ba daɗi, shi a taɓa shi, a taɓa sahabbansa, shi ba a bar shi ba, ba a bar sahabbansa ba, har sai da ta kai ba yanda za a yi sai a fita, a bar gidan, a bar kowa, a bar komai, a tafi inda Allah ya ce a tafi, ko ina ne. Wannan ba musiba ba ce, amma jarraba ce da Allah ya jarrabi irin waɗannan, ita ba don komai ba sai don soyayya. To wannan nau'i ɗaya na jarraba kenan. Nau'i na biyu na jarraba shine nau'in da jarraba ce ta dan kayi aka yi maka. Musiba ce ta jarraba ce ta musiba, amma ba a jero maka wani ba sai kai ma dan kayi. To wannan yawancin abin da muke ciki na jarraba wannan ce, sai dai a iya karo waccan ɗin mata ɗan ƙara rakawa a ciki, amma dai jarrabar da musulmi suke ciki da yawa mu muka jawa kanmu. Allah yana jarrabar mu ne shi ma dan soyayyen ne, saboda ya tsarkake mu. Ita jarraba cin zunubin namu take yi, zunubin take ci. Ma'ana zunubi take ci shine muna saɓa wa Allah, abin da zai fusata Allah, shi kuma yana jero mana da babu ɗin da rashin tsaron da abin da zai ciji zuciyarmu gaba ɗaya, don ya zama cewa wannan abin yana cin laifin da muke yi. Haka manzon Allah ya gaya mana cewa musiba ba ta barin ɗan adam, tana ƙwarzabarsa, tana janye abin da yake yi har sai ya zama ya tafi gaban Allah, ya je ya wayi gari ba komai, an cinye abin da ya yi a nan an masa a duniya. Wannan ko rahama ce ta Ubangiji, ashe san mu ake ma. To haka ne, me yasa muke kukan? Eh, nan ne wurin ai. Me yasa tunda wannan ne, me yasa, me ya jawo kukan? Ka bar jarraba ta ci zunubi kawai. Eh, ai to ai gyara ce, abu ne mai ba daɗi ɗin, amma mai daɗi ce. Yanzu idan ka samu wani ciwo a cikin hanjinka, wani abu ya shiga cikin hanjinka ko tsakuwa ko wani abu, ka je wajen likita sai ce na wannan sai tiyata. Yanzu ba wani musiba zai ƙara ma ba, yanka ka zai yi. Wannan yankan kuma ba daɗi ba ne ba, tunda zai fitar da wancan. To shine yankan kenan yanzu wannan ake yi. Eh, bawa yayi haƙuri, wannan abin da na jero shi dan bawa ya kalli shi ma, in yana kallon kaza kaza to ya kalli shi ma kansa a cikin abin da yake yi. Bawa yayi haƙuri, mumini musulmi yayi haƙuri da abin da yake jeruwa gare shi, domin ya jero ne, an jero masa shi domin ya tsarkake shi. Yana ɗanɗanar ba'arin abin da wato yake aikatawa ne, ba duka ba. Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahari, sai ce me? Bima kasabat aidin nasu. Banna da abubuwa da za su lalace na zamani ba su faru ba sai abin da mutane da hannunsu su suka tsururuci a yi musu haka. Sai Allah ya ce kuma mune musu hakan ne linuziqahum ba'd allazi amilu. Allah kenan.
Muna ɗanɗana musu wannan musibar ne. Ka kaddara fa duk abin da muke ciki din shine ake gaya maka wannan. Ana ɗanɗana mana irin wannan musibar don mu ɗanɗani sakamakon ba'arin abin da muka aikata. Kaji Allah da yake mai rahama ne, ba duka ba, ba'adhan ladhi amilu. Idan zunubin da kai sakamakon za a yi maka baka nan yanzu, wallahi ka share ka tafi, ko kana kwance ba tafiya, an ɗora maka abin da ba zai yiwu ka motsa ba ma, saboda abin da kake yin girmansa shi ma ya isa. To sai Allah ce ba'adhan lazi amilu, dan wani shashi ne azaba ta dan wani shashi ne an yanko daga zunuban naka ne aka ɗora maka wata ƴar azabar, ba duka ba. Amma kamar an tambayi Ubangiji, to Allah ya kake kai da zunubi baya cutarka, duk abin da suka yi in ka gada maka ce ka yafe ba shikenan. Sai Allah ya ce la'allahum yarji'un. Ba muna musu haka ba ne dan ba ma son su, so muke su dawo wurin mu. An gane? Ita musibar ta sa kaga cai kai ba fa makawa a koma ga Allah. Haka dan wannan ne. To kun ji abin da yasa kenan muke cika abin da muke ciki dan mu koma ga Allah. Domin da Allah zai riƙe mu da abin da daidai abin da muke yi, kamar yadda yake faɗa, ma taraka ala zahariha min dabba. Da Allah bai bar wato kowa wani abin da yake taka ƙasa a ban ƙasa ba, da zai kama shi da zunubin da yake yi. Da haka ‘yan uwa, sanin wannan ɗin abu ne muhimmi gaskiya. Amma abin da ya fi shi muhimmanci shine, to ya za a yi mu zauna lafiya a rayuwa, mu zauna da Allah lafiya? Ta ina mafita? Me mafita? Eh, akwai mafita wallahi, akwai mafita. Abubuwa guda huɗu idan ɗan adam Allah zai taimake shi ya rungume su, ya fita. Ba zai fita ba, ya fita sunan shi. Menene waɗannan abubuwan guda huɗu wanda ya lait ina ma musulmi Allah zai sa ya ji wannan abubuwan da zan faɗa? Harka ta rayuwa a nan duniya, ka gama shan wahala, abin da kake nema insha Allah ka gama samu. Bari ka ji su, Allah kuma ka taimake mu mu aiki da su. Abu na farko shine komawa ga Allah. Shi dai abin da aka faɗa, ta inda aka fita ba sai a koma a shiga ba. Me ya jawo aka ɗanɗana maka azabar? Ba kaucewarka ba? To dawo mana. Ko abin da ya jawo, Allah ya ce saboda abin da kuke aikatawa wanda ba daidai ba, to daina aikatawa mana, ba sai kai ma a daina maka ba. An gane? Da haka dawowa zuwa ga Allah da abin da yake kyawawan ayyuka, waɗannan su ne waɗanda za su sa bawa wato a raba shi da shi ma abin da yake damunsa. Wai ba kuɗi kake nama ne baka da su, saboda ƙololuwar abin da mutum za ko ina gidan kowa akwai shine kawai a ce kuɗi ake so. Ana ganin su ne kamar jigo ko wani sinadari na da zai maganin sauran. Dan yanzu in ka ce lafiya, to sai a ce ai sai da kuɗi. Ilimi sai a ce sai da kuɗi, kaza sai da kuɗi. To wannan kuɗin da kake so, ba su kake so ba, su kake so Allah ya yalauta maka, ba su kake kai rayuwa mai daɗi ba. To bari ka ji abin da Ubangijinka yake gaya maka. Allah yana cewa man amila salihan min zakarin aw unsa, sai ce falanuyannahu hayatan tayyiba. Man kowaye amila salihan, da ya aikata aiki salihi, aiki nagari, aiki mai kyau irin wanda muke so. Allah ya ce namiji ne ko mace, Allah ne yake shela, shi da ya gayyato mu wannan duniyar, shi da ya san matsalar mu, sai ya ce fala nuhiyannahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zati ne ana yake rantsuwa da zati. To yayi ba za a yi wannan abun ba. Allah ko bai rantse ba, abin da ya faɗa haka yake. Amma a nan kafin ya faɗa sai da ya yi rantsuwa. Ka sa hankalinka. Ice wallahi sai mun raya wannan wanda ya aiki nagari, inda ya mumini ne shi, rayuwa ɗayi batan daddada. To kaji Imamu Qatada ya ce abinda ake nufi hayatan ɗayyibatan ɗin nan, za mu azurta shi da halali ba tare da ya wahala ba ta inda bai sani ba. Don wasu suke fassara hayatan ɗayyibatan a lahira, ya ce ina karanta gaba aya ka ji wala najziyannahum, lahiran ma mu je can mu ne a can za mu bashi fiye da abin da yake zato a can lahiran ma. Kaga wannan anan duniya ne kenan. To kaji mafita ta ɗaya. Allah ne yake rantsuwa yace wallahi sai na raya ka hayatan ɗayyibatan. To kada ta neman mafita a wani wuri, ga inda take. Allah ne yake rantsuwa, Rabbul Izzati, wanda duk ya aikata aiki salihi yana dai mumini, yace wallahi sai mun raya shi hayatan ɗayyibatan. Subhanallah. Karka ce to ai duniya yanda ta ɗimauta ɗin nan, in an to kowa sai yi aiki na garin sannan za a samu kyakkyawar rayuwar a duniya kenan. A'a, ka ɓata a lissafi. Ai da kuke jin ana cewa ana wa'azi a koma ga Allah duka shine zai maganin wani abu. Ba wai ana nufin ku haɗu ku haɗu duk unguwa ku zo mu koma ga Allah, duk gari ku zo mu koma ga Allah, ko duk duniya ku zo mu koma ga Allah. Wannan ya zai yiwu? Abinda ake nufi kai ka koma ga Allah. Ayar ta ce falanuhu yannahum ko lanuhu yannahu. Shi kai ne ba kai ne ba, kai ake nagari. To ni na san yadda zan raya ka, ko kowa na cikin bala'i da musiba, kai rayuwar mai kyau. Allah ne ba. Duk babun nan da ake yi yanzu wani ba sai yanzu yake samu ba. A duk cutar da ake wani sannan ya warke a gari. Allah fa. To wannan abu na ɗaya kenan. An ji ɗaya? To aje mun shi. Abu na biyu wanda sababin fitar ɗan adam ne daga wahala, sababin samun ɗan adam ne abin da duk yake nema, shine haƙuri. Haƙuri da yarda da hukuncin Allah ɗin. ‘Yan uwa, wannan kuma rashinsa shi ke jawowa daga wata musibar ka sake shiga wata musibar. Da yawa wani wanda da ya yi haƙuri, ya jure, ya kalli Allah akan abin da ya jarrabe shi, da ya faɗa ɗaya jarraba ta gaba da wannan ba. Ka yarda da abin da maulanka Ubangijinka shi ne ya ƙaddara maka. Wanda duk yake son ya samu sanyi a zuciyarsa na halin da yake ciki da abin da ya jiyo so shi na bala'i, to ya tsaya tsaye ya duba, to kai bala'i wai daga ina ma kake? To shi bala'in daga ina yake? Wai turo shi? In kai tsaye za ka duba daga masoyinka ne. Shi bala'in daga habibinka ne, shi da ubangijinka, da saboda yana son ka shi yasa ya yi ka, shi yasa ya gayyato ka cikin wannan rayuwar. Yanzu kai ka taɓa ganin masoyi ya tura wa masoyi mummunan abu? A'a, wallahi habibi baya tura wa masoyi abin da yake ba mai kyau ba. To yi haƙuri tunda daga masoyinka ne Allah. Ka yi haƙuri ka dubi wani masibar daga haka za ta baka sanyi a ranka. Rabi'atul Adawiyya, za a kwaso mutum ranga-ranga ba lafiya, a zo ta ce Ubangiji ta wasa shi, ta ce ka bashi lafiya. Ba zai koma gida ba sai Allah ya bashi lafiya. Sannan ita kuma sai ga ta ranga-ranga din, rashin lafiya ta same ta rigib. Almajiranta suka ce, ya maulatuna, yaya ke da kina da iko, kina da dama a wajen Allah, ki roƙi Allah ya ba da lafiya, yana bayarwa, ga ki halin da take ciki. Sai ta kalli shi wanda ya faɗa, sai ta murmushi, ta ce ka taɓa ganin masoyi ya doso masoyi da abu ya mai da shi ya ce ba na so? Ta ce wa kullu ma fa'alal mahabubu mahabubu, da abin da masoyi ya shi ma wallahi ana son shi. To bawa ka daure ka kalli ibtila'i daga Allah yake, kuma ka sallama wa Allah ɗin. Domin Ubangijinka Rabbu ne, hakimi ne shi. Yanzu idan ɗanka ya shigo wurinka yana kuka ya ce an doke ni, ka kalle shi kaga ya doku ɗin an da kan kuwa, idan ya ce, in ka ce masa waye, idan ya faɗi wani maƙiyin maƙocinka ko wani maƙiyinka, ya ce haba, ai wallahi ba zan yarda ba, saboda na san dan cuta ne, ni yake hari, so yake ya illata. Duk zai faɗi wannan saboda ga waye? Saboda ga maƙiyinka ne. Amma da ka tambayi ɗan waye, sai ya zama akwai wani ƙaninka kuma masoyinka da ka san wato ya mutu a cikin sanka, ya ce shi ya doke shi, ya ce wani abin kai, akwai abin da ya faru, akwai abin da ka yi. To kaga ya zama ita illar ba zatin illar aka kalla ba, ana kallon daga ina take, sannan fushin ya biyo. To abin da kake ciki shi ma kakka kalli shi abin da kake cikin, kalli daga ina yake, ka yadda daga mai hikima abin yake, wanda ya fi ka jin kanka kai kanka. Don haka bawa ya yi haƙuri akan duk abin da ya same shi daga Ubangijinsa ne na talauci ko makamancin wannan, domin Ubangiji shi yake faɗa cewa shi yake buɗawa, shi yake riƙewa. Wallahu ya ƙabidu wa yabsutu. In ya ga dama ya danƙe ba za ka samu ba, wa zai baka? In ya ga dama ya buɗa ka ɗauka ko a ina. Shine yake cewa awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wai bayi ba su san da suka buga can ba su samu ba, suka buga can ba su samu ba, mu muke danƙe arzikin ga wanda muka so, kuma in muka so mu buɗa shi. Kaga wanda bai cancanta ba, wani wanda ka fi shi ilimi, ka fi shi zafin nema, ka fi shi sos da san yanda za a je a samu abin, ka bi baka samu ba, kawai ka dawo ka gan shi da abin shi a hannunsa. Ba shi ne ma wani waƙe yake ce ba, kam alimin alimin qad bata fi usirin wa jahilin jahilin qad bata fi usri fi yusri. Kaga malami masani haziki yana da shaida ta dokta, abin da ya karanta kenan. Eh, shi ne ma'aikacin wani mutumin wani ƙauye can, shi ne mai masali, shi bai san yadda zai lissafin ba ma, amma shi ya gama daktan gaba ɗaya, ga haziki ga ilimi, amma shi ne yake buga lissafi, ana biyansa kuɗin lissafi, dukiyar ta wani ci. Jahilin jahilin kan ba ta fi yusri. Ta hayyarar nasa fi hadha fa qultu lahum hadha alladhi awjaba al-iman bil qadari. Mutane suka ɗimota, yaya ga wanda ya fi sanin abin da yake, ga wanda yake kara duk, amma ya ki samu. Aka ce wannan shine yake wajabta imani da kaddara. Shi wani malami shi kuma yake waƙa yake cewa fa kam qawiyyin qawiyyin fi tahazzubihi fi taqallubihi muhazzabir ra'ayi anhu rizqu yanharifu. Da yawa wanda yake kakkarfa shi kuma ya san hanyar nema, ya buga Lagos, ya buga ina ne, duk ba abin da bai sani ba, amma ka gan shi arzikin ya kulle, ya kauce, sai ya je sai a ce an daina yayin abin, ya siyo abin, an dawo sai ya kwante, sai rabin jarin ya tafi. Wa kam da'ifin da'ifin fi taqallubihi ka annahu min khalij al-bahri yaqtarifu. Da yawa shi kuma wanda yake za a gan shi balidi, bai san komai, yana haya haya haya, amma kai ka ce kan fato kuɗi yake daga kogin arziki. Hada dalilun ala anna al-ilaha lahu fil khalqi sirrun khafiyun laysa yankashifu. Wallahi wannan dalili shine ne zaka sallama wa Allah, ka san Allah na da sirri boyayye wanda ba za a iya gane shi ba. To da haka yan uwa, a wajibi akan bawa ya nemi arziki gwargwadon yadda Allah ya wassara masa na neman arziki din. Taharrar rizqa asbabahu wa rizquka wala tashghalan ba'dahu zalika baluka. Kai dai ka nemi kuɗi, ba a hana ka neman kuɗi ba. In ka san ga hanyar da zaka bi, to ka nemi, ka bi wannan sababin, amma ka dogara ga ubangijin sababi. Fa innaka tajhalu unwanahu, Kai ka san adres ɗin arzikinka ne? To warzuka ya arfi unwanaka, shi arzikinka ya san adres ɗinka, amma kai baka sani ba. Sai ka ji mutum ya yi sana'a 20, duk kowace bata karɓe shi ba. Saboda to da ya san inda zai taɓo, inda adres ɗin arziki yake, ba sai ya ƙara wannan 20 ɗin bai tafi kan wannan guda ɗaya. Sai da ya zo kan wata sannan abin aka dace. To kaga ya zo kan daidai a nan adres ɗin yake na arzikin. Kai wallahi bawa in ya san Allah yanda yake, kuma shi ya san matsayinsa yanda yake, to ba zai wahala ba. Bawan ba zai wahala ba. Allah ka sa mu manya mu daga cikin masu godiya zuwa ni'imominka, koya ta karanta, ka sanya mu masu yarda da abin da ka hukunta mana na musiba komin girmanta, ka ba mu ikon yarda da ita. Abu na uku, kaji na biyu, abu na biyu mai sanya bawa bai shiga cikin tashin hankali ba shine ya zama ya yarda da kaddarar Allah. Allah ya kalli cewa ka yarda da abin da ya kaddara maka, kaga sai a fidda kai, tunda ka yarda. Dama so ake a cakule ka a jiyaya. Duk musiba Allah ne fa yake faɗa cewa haka kawai bayi sai mun imani sai mu basu ba mu taɓa su ba, mun ji ya imanin yake. Allah ne fa yake faɗa. Ahasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. A'a, da sake in dai da imanin to sai an taba an ji akwai imanin. To wannan abu na biyu. Abu na uku, ‘yan uwa, na daga cikin abin da zai fidda bawa daga cikin halin da yake ciki shine kallon baya don ya taka gaba. A gane? Wallahi wani lokaci a inda za ka bi ka samu abu, nan kake kaucewa ka bi inda ba za ka samu ba. Yanzu wannan abin da zan saki, abin da zan faɗa, ka gane? Da a ce irin ba ɓangaren wa'azi ba ne, to da sai an sako ƙwandaloli. Saboda wallahi mujarrabi ne, wallahi mujarrabi ne, jarrabawa jarraba sosai. Ba felin, ba felin, kasan felin ko? Babu. A cikin abinda mafita ne kuma hanyar samu ce, kuma sai in baka bu ba. To ko kuma tsalaka na hudun dai. Duk wanda yake so a bashi, to shi ma ya bayar. Wallahi wannan jarrabawa ce. Tinki shi ne ce kallon baya don ka taka gaba. In dai ka miƙa haka ga wanda yake ƙasa da kai, wallahi shi kuma sai Allah ke kai ma ungo. Wannan ƙa'ida ce fa. Bari ka ji ruwan nasosin da zai tabbatar ma da wannan, shi da ka ji ina rantsuwa. Kafin nasin tukun, baka san cewa Allah da bayi yake arzuta bayi ba? Wa ka taba ganin Allah sako jaka kuɗi daga sama? Babu. To ta hanyar bayi Allah yake su bayi. To idan kana bawa bayin Allah, to sai ka zama jakadan Allah da zai ringa baka saƙon shi bayin Allah waɗancan. Ko ba gane ba? Tunda dai kana bayarwa, to sai a baka dan ka bayar. Tunda dama waɗanda za a ba ɗin shi ma dama bawa ne yake bawa bawa. To ka zama jakadan Allah mai bawa bayin Allah, sai a sako arzikin wasu a hannunka, haɗa maka da naka. An gane? Yanzu duk mutum ya zo bai ci abinci ba, ko kuma yana cikin wani hali haka kawai ka ji tausayinsa, ka ɗauko abu ka bashi. To wannan saƙon daga wurin wa yake? Daga wurin fa Allah yake ce ka bashi. Saboda me? Sai da aka rubuto maka cikin ƙwaƙwalwarka, ka fara tunanin zan ba wa na kaza. Takarda kake karantawa, wasiƙa ce daga Ubangiji ya turo cikin zuciyarka cewa ka ba wa na bawa na kaza. Idan ka ji cewa na gamsu, in ka gama karanta ta kenan, sai zartarwa, sai ka ce ya kamata in ba wa na kaza, yi mana, sai ka ɗauka sai ka bashi. To kaga saƙon wani aka baka ka bashi. To in kana ba da saƙo, kana ba da saƙon wasu, to wannan Abin da kake bayarwa ba zai kare ba sai an baka wallahi. Baka san Annabi mu sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba, kullun da safe sai mala'iku biyu sun sauko. Ɗaya addu'ar da yake, Allahumma a'adi munfiqan khalafa, Allah duk wanda yake bayarwa ba shi, shi ma ka bashi. Mala'ika ne yake addu'a, Allah duk mai bayarwa ba shi mana. Ka san kuma addu'ar mala'ika karɓaɓɓiya ce, Allah yana karɓa inda ba saɓansa yake ba. Sai kuma yake cewa Allah ka bawa wanda yake hana shi ma hana shi. To ashe ka ji abin da yasa baka ci gaba, baka bayarwa ne, shi sa ake hana ka. Duk abin kun ga a ƙurƙure yake haka. Akwai hadisi da Allah yake faɗa a cikinsa cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu. To duk wannan ba hujja bace wannan. Ku ji kan bayin Allah na ƙasa da ku, na sama da ku, su kuma su ji kanku, shine Allah da mala'ikunsa. To wannan duk alƙawari ne ba. Ga ma hadisi wanda yake hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari, wanda Allah ya jero wasu abubuwa a ciki yake cewa ɗan adam na nemi abu kana ni. A lahira Allah zai gaya wa mutane wannan. Yanzu kai in zo neman abu kana ni? Sai bawa ya ce ya Ubangiji na, ta yaya zan hana ka abu, ta yaya ma kake nema kake buƙata, kai rabbul alamina ne. Sai ce eh, fulanu wane wane ya rasa, ya zo nema wurinka, ka hana shi, baka san da ka bashi ba da ka same ni a wurin, da ka samu abin da ka samu, wannan abin da ka bashi da ka same shi a wurina. Haka gaskiyar magana shine rashin bayarwa da ake yi shi sa ba za ka samu ba, amma bayar ka samu wallahi. Alkawari ne wannan. Shi sa wani abu dai da bai kamata in faɗa ba, amma dai wasu a to ai ba ƴan uwa ne zan faɗa. Wani malami ne yake ce mu, yake ce malam ka san abin da yasa da yawa malamai ba su da kuɗi? A to ai shine da ba zan faɗa ba. Sai ce a sai ce duk wanda aka bashi shi riƙewa yake, ko shi ne shi za a ba, shi ne abin bawa malami, shi ne abin aiwa hadiya, shi malami bai cika hadiya ba. Ka gani? To shi sa sai ka ga da yawa ana na inda ake. To kuma kaga abin kamar haka ne, amma inda a baka ka bayar, to ba za a daina bakan ba. To ai ba wai sai malami ba, kai sai yanzu wannan duk maganar da ake yi, wanda yake da naira 20 zai kwana da ita, sai ya ga wai ban da shi ake wannan magana, har da kai wallahi. Ko ba gane ba? Har da kai a ciki ake magana 20 ba da uku. Cire uku ka bayar saboda zatin Allah. In imanin ya ka yafi haka, ka ba da 5 ko ka ba da 10. Ka gani, ka ga ba za a baka ba. Ya kai ya kawo, annabi ya ce ittaqun nara walau in da biyu no ɗaya ne da kai ka tsaga biyu. Ittaqun nara, ka ji tsoron wuta. Hadisi fahimtar sa yana da wahala. Wai wasu sai da ci wuta ta lahira, eh wutar ta lahira, amma ta duniya yanzu ba ƙonuwa kake ba, ita ma wannan ba ƙonuwa ba ce. To ita kunnara da wannan wutar ta duniya ta can, duk in ka ji tsoron Allah kana bayarwa, ko da miƙawan ne, kai ma za ka fita daga ita wannan wutar, ita wannan ɗin ma. An gane? Saboda haka abubuwa ne ga su nan sai ka gansu kamar a fili suke, amma sai ka ga sun ɗan ɗaure kaɗan haka. Haka ɗan uwa, yana da kyau ya zama bawa in yana son ya fita, shi ma ya fitar. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Sai Allah ya ce me? Sai ce me bayan wannan? La'allakum tuflihun. Alladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Duk wannan ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku yi bauta wa Ubangiji, ku duk ma nau'in bauta. Kaga sai kuma aka ce wa fa'alul khairatu, su ba alheri ba ne waɗancan? Ku ba da kuɗi shine wa fa'alul khairatu.
Da kuɗinku. Ku ciyar, ku ba da sadaka, ku yi kaza. Idan kuma kuna so ku rabauta, in ji Allah, to ku bayar. Daka gaskiya wannan ita ce, shine abu na uku. Abu na huɗu menene shi? Shine na ƙarshe, shine addu'a. Wallahi bawa in yana so ya fita ya yi addu'a, amma ba irin abin da ake faɗa ba. Yanzu za ka ce ya sai addu'a, wane ne sai addu'a? Ba wannan ba. Wannan duk a baki, a baki an gama addu'a da baki. Amma addu'an neman fita ba haka ake ta ba, ba haka take ba. Kowanne ya zauna da kansa, ya zauna da 'ya'yansa, ya zauna da iyalansa, ya zauna da abokansa wajen neman Allah ya fidda mu da yin zikirin da ya kamata. Kana kallon annabawa sun kai sun kawo, ba su zama ba sai bayan zaɓi. Zaɓaɓɓu ne ba da aikinsu ba su annabawa. Kawai Allah ne ke ga dama kawai wanda zan zaɓa annabi ya ɗauka, ba wai shi aiki yayi da ya cancanta a bashi annabta ba. Kaga sai da ya gama zaɓuwa kenan. Amma ba annabin da yake dosar Allah kai tsaye yana nema ya yi masa wani abu sai ya tawasa Allah. Ka ji kamar ba wani abu zai faɗa ba, sai a can baya sai ya ce Allah kaza nake so. To addu'a kenan. Addu'a bawa ya zauna da shi da Allah, ya yi jugun, yana mai halarto Allah, yana kallonsa, ya san abin da yake damunsa, domin Allah ya san abin da bayi suke ciki yake damunsu, amma ya ce ku gaya mun. To kana zaton kana gaya wa Allah abin da bai sani ba ne? To me ma'anar faɗar? Sun kuya, durƙusa, kai waye kai? Shi Allah wane ne shi? To bawa ake so kawai yayi ƙasa yana nema a wurin mai sama. Kai abin da ya kamata ka yi na khudu'i da khushu'i, ka nema cewa Allah ka san abin da nake ciki ba ka sani ba Allah, kuma me yaye shi ban gan shi ba in ba kai ba. Allah ka yaye mun, in baka yaye mun ba Allah wai zai yaye mun? Idan kuma haka kadar Allah na haƙura, sai ka ga ɗauki maza maza akan ka wallahi. To ƴan uwa, magana ta gaskiya sai an tsaya an yi addu'a, kuma addu'a ta gaskiya wallahi za a fita. In dai to Allah ya ansa addu'ar kafiri ma, mushriki wanda yake cewa da Allah da kuma waninsa, kuma yana bautawa wasu, baka ji abin da Allah yake faɗa ba ne ba? Huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr. Ku mushrikai na Makka, wannan ubangiji shine yake tafiyar da ku a sarari, a cikin kogi, hatta idza kuntum fil fulki, har lokacin da kuka za kuna cikin jirgin ruwa, wajaraina bihim birihin tayyibatin, jirgin ruwa na tafiya ana bushe-bushe, iska mai daɗi na sararawa, wa farihu biha, suna farin ciki da wannan tafiya, ana shaye-shaye. Ja'at harihun asifun, sai ga muka turo wata guguwa mai ƙarfin tsiya mai wujijjiga jirgi. Wa ja'ahumul mawju min kulli makan, sama iska ta taso, ƙasa igiyar ruwa ta taso. Wa zannu annahum uhita bihim, ai tayaqqanu, ana suka tabbatar da an kewaye da su ba mafita. Me suka yi? Da awullaha mukhlisina. Mushriki ne ba wannan ba, mushrikai ne ake magana. Da suka ga ba mafita, da awullaha suka koma suna kiran Allah, ba gunki ba fa Allah. Shi su fa a ƙasa gunki suke bauta, amma yanzu a ruwa sun san akwai Allah dama, to Allah suka kuma riko, Allah ka fidda mu. Har suke cewa la inan jaitana min hazihi lanakunanna min shakirina. Idan ka tsere da mu Allah za mu gode. Allah ce falamma anjahu idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Mun tsaye, Allah ya ce mun tsere da su din. To mushriki fa aka ce an tsere da shi, baya bautawa Allah, amma ya fuskanci Allah da gaske, inji Allah. Dan ba cayi suna roƙona kawai ba, cayi suna roƙona da ikhlasi, suna kallo na ni kadai, ni ne mai yi. Allah ce sai muka tserar da su. To kai ya ba za a tserar da kai ba? Kai baka san kai waye ba ne ma kai.
Al'umma Annabi Yunus fa, azabar sun ganta balbalinta gata, suka koma ga Allah gaba ɗaya. Allah ce muka karɓa, muka tsere da su, muka dakatar da azabar. Kai fa al'umma Annabi Muhammadu ne fa kai, fiyayyen al'umma ne fa kai, al'umma fiyayyen manzo ne fa kai. Ka ce ka doshi Allah kana nema ya ce ba zai maka ba, yayi a waɗanda ba su kai ka ba. Yan uwa, to magana ta gaskiya, waɗannan abubuwan guda huɗu, da komawa ga Allah da gaske a cikin aiki na gari, da yarda da abin da Allah ya yi, ga ka yarda da ya jarrabe ka, ka yarda daga wajensa take, ba kai ka maka ma ba, ka koma. Abu na uku shine menene? Haƙuri. Ba haƙuri ba, ka dinga in Allah ya baka ka dinga bayarwa. Abu na huɗu shine ka doshi Allah da addu'a na neman ya tsare ka ya baka. To in kai waɗannan abubuwan, ai ba sai ka haɗa hudun ba ma, daga na ɗayan za ka fara gani inda za ka makomar abin da ka yi ɗin. Bare ka haɗa hudun ka fita. Shi zan ce muku in wanda ya riƙe wannan ya fita, ba zai fita ba. To wataƙila bawa ya ce na koma ga Allah, ina tsaye kan abin da ya kamata, na haƙura, gashi ina bayarwa kuma daidai gwargwadon abin da nake da shi, kuma gashi kullum dare bana bacci ina addu'a ya bani ya bani, ala yanzu ban samu ba. Ba ana haka ba? To kakka yi wa Allah mummunan zato. Shi nake karkai wa Allah mummunan zato. Abinda duk ya faɗan nan hakan yake. Kana ji fa yin rantsuwar cewa in kai aikin nan nagari wallahi sai ya baka rayuwa kyakkyawa. To abin da zaka ce in kai haka, ka ce to Allah, kai kake da ilimin sani na ban da ilimin saninka, me kake nufi da hakan? Amma ko me kake nufi, na san alheri ne gare ni a haka ɗin. Abinda na nema kayi, ban san taya ka yi shi ba ne dai. Kai Allah kyakkyawan zato, bai zai faranta maka rai ba a ce wannan haƙurin da kai Allah yana kallon kayi duk abin da ya kamata kai, kuma yayi alƙawari duka, ya zama ranar alƙiyama ce zo ka ganni, sakamakon ka da abin da kai a duniya zo ka ganni, sakamakon abin da kai a duniya je ka zauna tare da manzo na ne maka masauki a can. To za ka tuna wani ba a baka wani abu ba? Bawa baya faɗuwa wallahi, in dai Allah ya dosa ba zai faɗi ba wallahi, kuma ya kaddara haka. Na haka ɗan uwa, ya kamata a nemi sanin wasu abubuwa. Rashin sanin yadda Allah yake da ƙa'idoji da sunnonin nan nasa shi ke sa bawa ya zauna a kulle. Amma ko bayin Allah ka ji tarihinsu yadda suke, ai ya kamata su baka sanyi a ranka ka gane sunnar Allah yadda take. Tun daga kan sahabban manzon Allah suna tare fa da annabin Allah, amma ka duba jarrabobi daban-daban daban irin waɗanda aka yi wa wasu, tun da kan sahabbai har zuwa kan tabi'a, har zuwa kan abin nan malamai masu waɗanda aka san su masu. Yanzu akwai wani bawan Allah, rufe maganar da ita, sananne ne ma'abucin zuhudu daga cikin tabi'ai, malamansa sahabban manzon Allah ne, shi kuma mashahuri ne wajen yada sunnar annabi da hadisan manzon Allah salama da da'irori na ilimi. Wani yake ba da labari kamar yadda ya zo a cikin Asiqat na Ibn Hibban, ya ce na taho daga wani gefen kogi, sai na ga wata ‘yar khema, sai na ji motsi ana magana, sai na raba, sai na ji ana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka Allah, mamakin girmanka, mamakin irin ni'ima wadda kai mun, wadda harshe na ba zai iya faɗar ta ba bare ya godiya gare ta. Yace sai in ce ka bari in je in ga wannan bawan Allah ya ji wannan, in ga wace ni'ima ce. Yace na doso na shigo rumfar, sai na ga bawan Allah ne da ba shi da ƙafa, hannayensa babu, kunnensa ya yi nauyi wurin ji baya gani. Sai na lura ce to Salamu alaikum. Ce alaika salam. Bawan Allah, na ji abin da kake faɗa na addu'a, wace ni'ima ce kai ko wannan kake cewa ta gagara ma ka yi godiya? Ni kuma na ga halin da kake ciki. Ya kalle shi ya murmushi, ya ce wallahi da sama za ta faɗo min, ƙasa ta rikita ni, ta ƙasa da ni, inda ya bar min wannan harshen da nake zikiri ina jin daɗi ina ambatansa, wallahi ni'ima ce da ban san da abin da zan iya biyansa ba. Da Allah. Abdullahi sunansa kenan mai ba da labarin. Ya ce sai na ce ya halinka, me kake me halinka a nan ne da kake ce? Eh, nan yaro na ne, ina da yaro, shi ne ya ajiye ni a nan, shi yake tarata ya kawo min abinci, abin sha ina nema in ya samu ya kawo min, zai tafi ya nemo ya samu ya kawo min, shi ke taimako na. Da Allah ma yanzu yau kwana 3 ban gan shi ba. Da Allah ka taya ni neman sa, baya wuce daidai wancan tudun yashin da gefen can wurin ya karkarar da ake zuwa can wurin. To Allah in zaka taimake ni ka nemo in ji labarinsa ya yake. Sai ce babu laifi. Abdullahi ya fito ya ce ban yi tafiya mai nisa ba sai na fara ganin hannu ne gaba na ga kai ne gaba ne wacce zaki ya kacaccala yaron. Kaji Allah ba. Shi wannan yaron mai kama masa abincin an turo zaki ya kashe shi. Allah malam kai ba kai kukan duk rashin godiya Allah ma kake ba. Mutumin nan ya ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan koma an gaya wannan bawan Allah da yake haka? Ya taho ya rasa yadda zai, sai ya ce alhamdulillah, sai ya turo da Annabi Ayuba. Sai ya zo sai ya fara ce masa, ya ce ya labari? Sai ya ce da farko da Allah son tambaye ka, ka san labarin Annabi Ayuba? Ka san Allah ya jarabe shi a dukiyarsa kaf, sai da zama ba mai dukiya bai da ko ɗari, Allah ya karɓe kuma ya haƙura. Ya ce haka akai. Ya ce ka san yana da 'ya'ya gaba ɗaya, sai da ya rasa 'ya'yansa duka gaba ɗaya. Ya ce haka akai. Ya ce ka san lafiyar jikinsa sai da ya zama ko ina ba lafiya. Sai ya ce haka akai. Ya ce to kai ma ka nemi lada wurin Allah, ɗanka kaji kaji abin da ya faru. Ya ce alhamdulillahi da na san ƙarshen wannan yaron sai ya zama haka, sai ya zama shahada ce. Na san ya tafi nemo min abinci ne wannan ya same shi. Allahumma arhamhu, ya dinga addu'a. Yana cikin haka sai wani lumfashi mai buga buga kirjinsa, ya haka sai ya mutu. An karɓi ran ɗan, an zo an karɓi ran uban. Ya ce sai na rasa yadda zan yi, ce ni dai ba zan iya ɗaukarsa ba, kuma gashi in na bar shi nan dabbobi za su cinye shi. Ya ce ina cikin haka sai na ji ɗan maganganun mutane, waɗansu mutum hudu, ina duba in dubo daga bukkar sai na ga mutum hudu sai suka taho. Suka zo sai na gaya musu halin da ake ciki, na tare su, sai suka shigo. Suna shigowa suka gan shi aka ce sai aka yaye fuskarsa, sai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi haza shaykhuna, a shehunmu ne wannan, Abu Kilaba ne. Wa an Abi Kilaba da kake faɗa cikin hadisi shine mai wannan, malamin Auza'i ne, malamin Qatada ne, malamin Yahya ibn Kasir ne, malaman duniya na hadisi, wannan malamin su ne. Haba da Allah, Allah bai babbayinsa na gari ba, sai kai da kullun sabo kake kuma kake masa wannan kuka, kuma ya bar maka lafiya, ya bar maka kaza, ya bar maka kaza, ya bar maka kaza, baka godewa. To a godewa Allah kuma a dogara ga Allah, ƴan uwa, a nemi fata kuma wurin Allah. Idan Allah ya bayar a gode, in bai bayar ba a gode. Wannan shine saƙona ga kaina da kuma al'umma. To yanzu ƙarfe nawa? To ai ko aya biyu dai sai a taba.
An yi minti 50, minti 57.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ya alim ya hakim allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan sura da mala ya ja sunanta suratul shu'ara, ita ce sura ta 26 a jerin mushafi Usmani, ita ce ta 46 a jerin sauka da Allah yake saukar da surori. Ta sauka kafin suratul namli kuma bayan suratul waqi'a a wajen tsarin sauka. Kuma adadin ayoyinta shine 227. Sannan makiya ce, an kira ta da sunan suratul shu'ara saboda wani ba'arin wannan sunan da yake cikinta. Jumhur sun ce gaba ɗayan wannan surar makiya ce, ba wani abin da yake na madani. Amma Abdullahi dan Abbas da Katada sun ce a ayoyi guda huɗu waɗannan su madaniyai ne, ‘yan Madina ne. Daga wa shu'ara wa yattaba'uhumul gawun wannan zuwa har aya 4 na ƙarshen surar, dukkaninsu su a Madina suka sauka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce ɗasimim. Wannan sura ta fara da haka, amma abin da ake cewa irin waɗannan wurare shine sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san me yake nufi da wannan, domin wannan wani sirri ne ɓoyayye na Allah a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Imam Abubakar Siddiq yake faɗa, inna li kulli kitabin sirran wa sirrul qur'ani fil muqatta'ati. Kowane littafi ya da sirri irin nasa sirrin. Yana daga cikin sirrin Alƙur'ani waɗannan kalmomin. Fasarar su a ce Allah ne ya sani, wannan shi yafi. Domin akwai abubuwa guda uku da malamai suke faɗa akan waɗannan kalmomin da surori suke farawa da su. Wasu su ce wannan kamar yadda na faɗa, Allah kai ka san me kake nufi da wannan, ba mu sani ba. Wasu su ce a'a, ba a sani ba tafsilin, amma an sani ijmalan, an san dan abin da suka zo, sun zo dan gajiyarwa ne, amma ba a san me ma'anar ba, amma dan an san da abin da suka zo. Wasu kuma su ce an san ma me suke nufi. Waɗannan abubuwan guda uku su ne malamai suke ta kai kawo a kansu akan irin waɗannan haruffa. Dasimi a cikin Alƙur'ani guda uku ta zo, shi sa ake cewa ɗawasimi, kamar yadda haimim haimim guda bakwai ce a cikin Alƙur'ani, ita ake ce mata kuma hawamim. Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Tilka waɗannan ayoyi ya Rasulallahi ayatul kitabi, ayoyi ne na Alƙur'ani. Wannan idafar min ji mai tafsiri ya ce bi ma'ana min ayatin min alkitabi, ayoyi ne muke karanta maka su ya Rasulallahi daga littafin Allah shine Alƙur'ani. Almubini ay almuzhiri lil almuzhiri alhaqqi min albatil, haqqa min albatil, mai bayyana gaskiya akan ƙarya. Duk mai son ya ga gaskiya barara, ɗauki Ƙur'ani ka ga gaskiya yanda take. Duk mai son ya ga ƙarya a tsugune, ya ɗauki Ƙur'ani ya ware masa, ya bayyana masa ƙarya ƙarya ce. Ba wai ƙaryar ita ƙarya da kake ganinta, kai an taɓa ganin ƙarya ne? To ita gaskiya ka taɓa ganinta? Ita ba a ganinta sai mai ita. Haka ƙaryar ma ko? Ita wani abu a tsugunna gashi kamar wayan na a ce wannan shine ƙarya. Akwai shi? To babu. Daka idan kana so ka san mai gaskiya kenan, dubi Alƙur'ani. Mai ƙarya, dubi Alƙur'ani. Alƙur'ani mai bayyana ƙarya ne da gaskiya. Ko ko shi Alƙur'anin a karan kansa shine bayyananne ɗin, tsarinsa a bayyane yake, abubuwan tarbiyyarsa a bayyane take. Mai son ya bi hanya ta Allah a bayyane take cikin Alƙur'ani, Allah ya bayyana. Mai son ya bi hanya ta manzon Allah, ya so annabi ya girmama shi, a bayyane yake Alƙur'ani. Haka ba abin da kake nema ka samu a addini in ba sai a bayyane, ba sai a bayyane yake Alƙur'ani. Abin da baka samu ba baka nema ba. Sai Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. Wannan aya, wato sura ta ayata ta uku ɗin nan, ta zo da wani abin da ake faɗa ake cewa wato Kallon tausayi daga babba zuwa na ƙasa. Wannan abin da Allah ya doshi annabi yake la'allaka din kafin annabi ne a wajen. Yalla kai ya Rasulallahi bakhi'un nafsaka, zaka kashe kanka ne Allah ya kunu mu'minina, dan mutanen Makka ba su zama muminai ba. To wannan la'alla din sai ake cewa la'alla lil ishfaqi, la'alla ce ta tausaya wa Allah ga annabi Muhammadu. Wannan shi ake nufi lallashi da tasliya ga annabi. Kamar Allah ya ce masa, haba ya annabi na, haba ya masoyina, kada ka wahalar da kanka mana don mutanenka ba su zama sun yi imani ba, ba daga wurinka ba ne ba, daga wurina ne. Domin ayar gaba da za a karanta ta, Allah haka ya faɗa. Inna sha
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Kada ka damu ya Rasulallahi da rashin imaninsu har ka je ka halaka ya annabin Allah, kamar a yanda aune ke ce fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illa yu'minu bi hadha alhadisi asafa. A wani wurin Allah ce fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. A wani wurin Allah ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqi. A ja wahalar dena yanda kake yayi mun, inji Allah. Duk yanda kake da kiranka da ibadarka daidai ne, to me na damuwarka? Da haka rashin imanin su ya Rasulallahi tausayinka yayyawa, kamar haka ake faɗa masa, tausayinka yayyawa akan waɗanda ba su yi imani ba har za ka shiga wani hali. Subhanallah. ‘Yan uwa musamman masu wa'azi, yaya ƙarfin me mada shafaƙa ku akan muminai da kuke kira zuwa gare su? Kun ji shugaban masu kira zuwa ga Allah yanda yake kafirai ne yake jin tausayin ba su yi imani ba, ya samu damuwa har ya shiga wani hali har ubangijinsa yake magana. Masu wa'azi suna tausaya wa waɗanda suke wa'azi ku a wurin wa'azin, ko ku jefa musu shi suke kamar dutse, je ka yanda za ka yi. Ko dai da annabi ake. To ku duba Allah, Allah ne yake gaya wa annabi magana cewa sassauta musu. To amma mutane da ba su san Allah ba har yanzu, ba su san yadda za su bauta wa Allah ba har yanzu, amma an bar sanar da su wannan, an koma hayaniya da martani da duka da zagi duk gaba ɗaya. Tausayawa mutane ake ko so ake halakar da su. Har ya zama in za a kamo malami, to ana so a kamo a ji raddin da yawa wani malami ne, aji ya more shi. Ba tausayi, wannan ba a tausayawa waɗanda ake kira ba. Kaji inda tausayi yake, har Allah yana gaya wa shugaban masu tausayin bayan Allah, shugaban masu kira zuwa ga Allah. Allah ya ce, in ka ce ai bacin ranka yake yi saboda wa mutane sun ƙi su gane, to kai ka kai annabin ne? Da Allah ya ce abu imaninsu a hannuna yake, da na so, Allah ya ce inna sha'a, da mun so nuna zil alaihim minas sama'i ayatan, da sai mu saukan musu da alaƙa da wato mashi'a mu ta ta'alluki da cewa su yi imani, to da sai mu saukan musu wata aya su mutanen Makka ɗin nan daga sama, wadda za ta tilasta su ta matsa su dole su dawo gare mu. Fadal anaquhum, sai wuyayensu su zama khadi'ina laha, masu ƙanƙantar da kai ga imani gare mu. Wannan ayat ta sa dole su imani. Amma ba haka muke so ba, in ji Allah. Ba so muke jama'a su zo mana suna mun tilasta su su so mu ba su bi mu ba. So muke mutane su zo su suka zaɓi su bi mu. Kan ji ya Rasulullah abin da ake gaya masa. Da an so, da akwai abin da za a yi dole sai sun yi. Yanzu aka ce ko wannan duniya ta mu ta waɗannan mutanen fir'aunan nuna na yanzu, a ce kowa ya tashi hannunsa na dama da kafarsa ta hagu ya shanye, aka ce imani za ka yi kawai ka warke. Ba da ka ga mata imani ba. Yanzu banu Isra'ila da suka zo da wata kangara za su yi annabi Musa wani tashin karan hanci, ba Allah dutse ya ɗauka ba, wani kamar a ce dutsen dala, kuna iya daidai nan wanda in kuka zo ba wanda zai shi, aka sako shi, a ce aka ce khuzu ma atainakum bi quwwa, ya za ku karɓa? Ku karɓa abin da muka ba ku, in ji Allah da ƙarfi.
Ba dole su karɓa ba? Sun ɗaga kai sun ga dutse ne gashi nan yana daidai kansu, suna cewa a faɗowa zai yi. Ai Allah da ka gani shi ya bari, ya ga dama ne bawa yayi yanda yake so, ba dan ya fi ƙarfin Allah ba. To kuma abin da yasa aka bar bawan, saboda an baka ifa'al da la tafa'al, in ka ga dama yi, in ka ga dama kar ka yi, an ban maka wannan zaɓin. To Allah so yake da kansa ka zaɓi kana son sa, ka zaɓi za ka yi shi, shikenan. Kaga ba shi ya tilasta ka ba, an gane? Da ikhtiyarinka da zaɓinka ne, kai ka zaɓe shi, ka gama. To me amfanin ibadar da an tilasta maka? To idan tilastawa aka yi, aka ce abu ɗaya ne dama dole, to ya za ka yi dama? Ai dole sai ka yi. Yanzu aka ce ga wata hanya nan, iyakar ƙirjinka iyakar tsawon faɗin hanyar, in aka tafi aka ce yi dama ko yi hagu, to ya za ka yi dama ko ka yi hagu? Yi dama ya za ka yi? Amma idan hanya ce a yalwace aka ce yi dama ko hagu, ka kaɗa nan, ka ga dama ka kaɗa nan, ko ba haka ba ne? To so Allah ko ka ƙi bin addinin Allah, kana da zaɓi. Kaga amma inda an ce hanya ɗaya ce kawai dole so Allah, to me amfanin kimar wannan san naka da kai? Ai bai da wani amfani. Ba shi rasa a ranar lahira kuwa sai ya zama mumini ba? Kai ka taɓa ganin za a samu kafiri a lahira? Babu kafiri a lahira, saboda kowa sai ya bi, saboda ya gani. To ba haka ake yi ba, so ake yi baka ganin ba, baka abin kai imani na yadda kuma da kaina na zaɓa. A to shikenan, sai Allah ya ce to shikenan taho, kai kuma baka so na, sai ya ƙara ma gudu inda kai dama ba amfani za a yi da ibada taka ba. An gane? To alhamdulillah, Allah ya taimake mu. A ƴan uwa, insha Allah za mu dinga zama 9:30 daidai. Yau ranar buɗewa ce kuma ana da baki, shi yasa abin da ya jawo haka shine akwai wani abin da nake son ma duk Allah a taya ni da addu'a akan Ubangiji Allah ya ba mu iko. Saukar da muka yi a shekaru kamar 7 baya.